Ƙuri'a ta ba ƙuri'a ba ce? Ni ba ɗan ƙasa ba ne? Ban iya zaɓen wanda nake so? Dan ban zaɓi ɗan takarar ka bai ka daina bi na sallah? Na ƙi na zaɓi ɗan takarar taka. To sai me? Ba wani abu. Lokacin da aka taso za a ƙwace kujera Abba Gida Gida. Ga Malam Hassan nan, akwai wani ɗan uwa Malam Murtala, kullum tare muke, amini na ne shekaru. Wallahi ka ce faɗa za mu yi. Saboda ni ne ɗan goyon bayan Abba Gida Gida. Kuma tsakanina ga Allah nake yi. Domin an yi zaɓe a Kano, Abba Gida Gida ya ci, ya kada waɗancan. Mugunta ce kawai yanzu ake so a yi wa Abba Gida Gida a ƙwace kujerarsa. Mugunta ce. Ana ganewa? Kuma ni ban yadda a zalunce su ba. Duk da cewa shi ma rushe-rushen da ya yi, ba ka fara zamaninka da sharri. Kuskure ne. Na yadda ya yi kuskure, a hukunta shi, haka nake faɗa ko a wani majalisi, ya yi kuskure a hukunta shi akan kurakuransa, amma a ƙwace kujerarsa wannan zalunci ne. Ƙwace kujera Abba Gida Gida, wannan ra'ayina ne, ina iya faɗi, kai ma kai naka. Ƙwace kujerarsa ni a guna zalunci ne. Zaɓe aka yi ka da ku, kun yi bacci, kuna da gwamnati a hannu. Wai a ce wai an samu wasu ƙuri'a ba stamp, wani ba sa hannu, me ya amfanin ejen ɗinku? Ba ku sa ya aka yi bari aka cusa? Ashe ejen ɗinku za ku tuhuma. Dan dai mu ba ciki muke ba, da ka ji bayani. Amma tun da ku ne 'yan siyasa, ku je ku yi. Ko ba haka ba? Amma ni a wurina har gobe ƙwace kujerarsa zalunci ne. Kuma dama mun san Najeriya babu shari'a. Abinda aka faɗa a kotu shi suke yi. To ka ji ra'ayina game da kujerar Abba, amma wannan bai nuna za mu ba ku dama kuna zagin malamai ba. Kun gane abin da muke nufi jama'a? Mu karan kanmu fa akwai masu son ku. Ɗan Kwankwasiya ku san wannan, a cikinmu akwai masu son ku, amma in kuna zagin malamanmu za mu daina son ku. Kuma mun san cewa majamu'a ce ta marasa kunya. Ko jiya ina magana da Sheikh Ali Al-Misri, ɗan Kwankwasiya ne, kuma ita yake yi, akwai malamanmu a ciki, kuma suna yi, kuma suna mutunta muna mutunta su. Menene a ciki? Kaga kenan yanzu yaran nan da suke fitowa suna zagin malamai, idan da za mu auna muku cikin irin mudun da kuke auna mana, kenan yanzu idan jahilinku ya yi hauka sai mu ɗauka don haka kuke? Akwai adalci? To don haka muna son ku koyi wannan. Idan wani wanda ya saba muku ya yi wata magana, kar ku ce wannan yayi ne da yawun saura, ko ku ta zagin mutane. Wani lokaci kowace magana ma shi malam yayi, yanzu sun sanya wa Malam Lawal Triumph ido. Ko magana yayi sai sun murɗa ta, sun maida ta abin zagin sa. Ba dole sai yayi ku ba, kuma cin mutuncin ku bai sa yayi ku. Ku ci mutuncinsa bai sa yayi ku. Allah ya ba da iko a gyara. Jama'a, wa'annan abubuwa ne da aka tara su sun damu ƙasar nan yanzu. Da ka hau kafafen sadarwa na zamani, wannan magana ita ake yi. Don haka muna kira ga manyan jagororin Kwankwasiya, dattawanku, malamanku, ku tsawata wa mabiyanku akan girmama manya. Ko da manyan nan ku sun saba muku, duk wanda ya ce zai yi siyasa sai an zage shi. Babu ɗan siyasan da ake ittifaki wurin son shi. Hatta Buhari, ɗan siyasan da ya fi kowane ɗan siyasa farin jini a Afirka, akwai wanda ba su san shi. Har ya hau mulki, akwai wanda ba su san shi. Yawwa, ba kuma dole ba ne a soka. Don Allah mu gyara wannan kuskuren don girman Allah. Muna kira ga 'yan Kwankwasiya, ku sani kuna rage wa kanku masoya ta hanyar cin mutuncin malamai. Kuna rage wa kanku masoya. Idan wani ya fito yana cewa 'yan Kwankwasiya ba su da kunya, wallahi ban jin daɗi. Ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Ni kawai wanda ya mun ne shi ya mun, ko a ina yake. Ana ganewa? Amma da an fito an ce ba ku da kunya, wallahi ban jin daɗi. To amma kuma in kun yi rashin kunya fa gaskiya aka faɗi. Yaran nan naku suna zagin mutane. Allah ya sa a gyara. Wannan duka abubuwa ne da suka ɗan dame mu, muka so mu yi magana a kai. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba da iko a gyara waɗannan kurakurai, matsalolin da suka damu ƙasar nan Allah ya ba mu iko a ainihin wato warware su. Za mu je karatu kai tsaye insha Allah ta'ala. Gaba ta uku, wa min al mafahim al khati'a allati yurabba alaiha ash-shab al muslim. Yana daga cikin fahimta ta kuskure da ake tarbiyyan matashi akai, qauluhum, faɗan da zaka ji wasu malamai suna yi. Ku saurari maganar nan da kyau. Kun san wancan karatu da muka yi na baya ya dace ne da karatun maganar mazhaba ko? Ni fa ba na shiga faɗan 'yan mazhaba ba ne.
Ba na ciki. Amma me karatu ne, munasaba ce ta zo. To duk karatu in munasaba ta zo aka yi bayani, ba zuwa ne na ga ana wannan rigiman ba na sa baki. A'a, munasaba karatu ranar kaga ba za mu ce to mu tsallake nan ba daga baya mu dawo, zai yiwu kawai ya dace ne. To yana daga cikin fahimta da ake tarbiyyar matasa a kai, faɗarsu cewa bi anna kulla mujtahidin musibin, cewa duk wanda ya ijtihadi to ya dace. Ai mun san ijtihadi shine abin da babu nasi karara ko sai fahimta, cewa duk wanda ya kawo fahimtarsa ya dace a cikin addini. Idan misali Imamu Malik ya yi ijtihadi, Imamu Shafi'i ya yi ijtihadi, Imamu Abu Hanifa ya yi ijtihadi, Imamu Ahmad dan Hanbali ya yi ijtihadi, to dukkansu sun dace, kuma ko da ra'ayin ya saba, kaga wannan ba daidai ne ba. Ya kamata dai a ciki akwai wanda ya dace, akwai wanda ya kuskure. Jingina wa mutum kuskure ba zagin shi ba ne. Jingina wa mutum kuskure ba zagin shi ba ne. Wasu sun riga sun gamsu, in ka ce malam wane, yanzu da zaka ce misali cikin rayuwar Shaggumi a wuri kaza ya faɗi magana amma kuskure ce, wallahi wani sai kafirta ka. Eh? Ka ce maganar Shaggumi kaza da ya faɗa akan abu kaza kuskure ce, sai wani ya ce maka ka kafirta. Kaga wannan bala'i ne. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum, dukkan ku masu kuskure ne. Ashe ni mai kuskure ne, malami na mai kuskure ne, kai mai kuskure ne, malaminka mai kuskure ne, har a dangana ga Abubakar ne Siddiq, Allah ya ƙara musu yadda. Dukka kowa mai kuskure ne. Wane ne baya kuskure? Shine Annabi Muhammad. Shine baya kuskure a wurin isar da saƙo. Duk saƙon Allah a daidai yake isar da shi. Jama'a ko mun gane? Duk saƙon Allah a daidai yake isar da shi, yadda ya faɗe shi haka yake, amma kowa yana kuskure. Cewa duk wanda ya ijtihadi ya dace, wa annal haqqa muta'addidun, wai gaskiya kala kala ce. Gaskiyar Imamu Shafi'i, gaskiyar Imamu Malik, gaskiyar Imamu, ba haka gaskiya take ba. Idan mutum biyu suka saba, gaskiya tana nan tare da guda ɗaya, kuskure na nan tare da guda ɗaya. Ana ganewa? Ba a cewa gaskiya muta'addid da yawa ce, ta yi wannan yana kan gaskiya, wannan ma yana kan gaskiya, wannan ma yana kan gaskiya, amma kuma abin da suke daban-daban ne. Wannan ba daidai ne ba. Musaba da karɓan wane yayi kuskure. Musaba wannan yana daga cikin abin da yake taimakon mutum. Duk wanda ya yarda a rayuwarsa za a gaya masa kuskuren sai ya karɓa, wallahi ya zauna lafiya. Ana ganewa? Kuma koya matsayinsa ya kai, a nuna masa kuskurensa ya ce ya yarda kuskure ne kuma ya zo ya gyara, to wannan ya gwada maka alamance yana da imani. To kaji, kamar yadda suke cewa menene, dukkanmu akan gaskiya muke. Wani ma da an zo ɓangaren abin nan ƙungiya ko ɓangaren bambancin aƙida, sai ya ce su ma akan gaskiya suke, mu ma akan gaskiya muke. A'a, mu ne muke akan gaskiya a nan, domin mu muke kan sunna. Ana ganewa? Yanzu da wanda ya karanta salatin Annabi da wanda ya karanta Salatul Fati, za a ce kowa akan gaskiya yake? Eh? Da babu salatin da Annabi ya koyar, shine sai a buɗe ƙofar ijtihadi. Amma ga karantarwa Annabi ƙarara, ya za a sauka daga kan karantarwa Annabi kuma a yi daidai? Wani ma yana so ya gamsar da ni wai Salatul Fatin nan ba ta da wani aibu. Na ce aiko tana da al'aib, kullul aib, duk wani aibu ya ƙare a Salatul Fati. Dalili kuwa salati ce ta bala'i kawai, wanda ba ta jawo mai yin ta sai masifa, don ba masifar da ta kai ka saba wa Annabi. Falyahzari alladhina yukhalifuna an amri, wanda suke saba wa umarnin Annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim. Annabi shi da kansa fa ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Yanzu an samu umarnin Annabi ko ba samu ba? Qulu menene? Wani irin fi'ili ne? To ya umarce mu. Yanzu kai naka ina ƙulu a kanta? Wanda kake maganan ma salatin bai san naka ba.
Ashe kaga bai yiwa ka ce mai salatul fati da mai salatin annabi daidai suke. Ai kaga sunan salatan ma ai ya saba. Salatul fati da salatin wa? Da salatin annabi ba ɗaya ba ne. Idan akwai nassi za a zauna kan nassi, idan babu nassi ne sai a samu majali na kiyasi ko mai ijtihadi sai ya shigo ciki. Wal haqqu, haka ne ko? Abin da yake gaskiya, annal haqqa wahidun la yata'addad. Ita gaskiya guda ɗaya ce, ba ta karkasuwa. Mutum uku sun saba a ra'ayi amma duk suna kan daidai, bai yiwuwa. Mutum uku su saba a fahimta amma ce duk suna kan daidai, ba zai yiwu ba. Ita gaskiya guda ɗaya ce, la ya ta'addad, gaskiya ba ta karkasuwa. Wa dalilu zalika, hujja akan wannan shine qauluhu ta'ala, fadar Allah Maɗaukaki da ya ce fa fahamnaha Sulaiman. Mun san cewa wannan ta zo ne dangane da kissan nan ta Annabi Dawud da Annabi Sulaiman ko alaihi masallatu wassalam, haka ne, wanda aka samu rigima na ainihin tumakin gona. Ban son kawo doguwar kissa, wanda Abdullahi dan Abbas, an kawo wani asari daga Abdullahi dan Abbas, yana cikin Mahasinu Ta'awil na Imamul Qasimi. Me Allah ya ce? Fafahamna ha Sulaiman. Matsalar da ta zo, tun da tambaya aka zo da ita, Allah ce sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman. Wannan baya gwada Annabi Dawud bai da ilimi, amma a daidai wannan wurin Annabi Sulaiman ne yake kan daidai, na Annabi Dawud wannan hukuncin nashi ba haka yake ba. Wanda wancan asari na Abdullahi dan Abbas cewa wasu mutane ne gonarsu, tumaki suka shiga gonansu, ana ganewa, da aka zo mai da hukunci sai ya ƙwace tumakin gaba ɗaya sai ba masu gonan, domin tumakin sun cinye gonan masu gonan. Sai ya karɓi tumakin gaba ɗaya sai ya baiwa masu gonan a matsayin an biya su. Sai shi kuma Annabi Sulaiman ya ce ba haka za a yi ba, shi a tasa fahimta yadda za a yi, a karɓe tumakin a ba masu gona su ci gaba da kula da tumakin, idan sun haifi abin da ke cikinsu masu gona su riƙe a madadin abin da ake musu, sannan su riƙa amfani da nonon har ran da za su haihu. Ana fata an fahimci abin. Ya ce idan an gama sun haihu su kwashe 'ya'yan, sai a ɗauki mai, sai a ɗauki tumakinsu sai a maida musu, yanzu sun biya bashin abin da suka ci. An gane wannan? To dai wannan asari da aka kawo daga Abdullahi dan Abbas yana nan cikin Mahasinu Ta'awil na shi Imamul Qasimi da sauran bayanan malamai daban-daban, musamman in ka duba abin nan Adwa'ul Bayan da dai sauran littafai, malamai sun kawo maganganu. Yanzu a nan Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman, wannan matsalar da ta taso sai muka fahimtar da Sulaiman. Wa kullan, gaba ɗayansu Annabi Dawud ɗin da Annabi Sulaiman, Allah ce ataina hukuman wa ilman, kowa mun bashi hukunci annabi ne, kuma kowa mun bashi ilimi. Amma a daidai nan wurin Annabi Sulaiman yake kan daidai, shi ko na Annabi Dawud ba shine daidai ba, domin dukkan su ijtihadi suka yi, babu wanda ya magana da wahayi, sun yi ijtihadi ne. Ana ganewa? Sai Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman. Kaga wannan nassin Qur'ani ya ɗauke zama kan daidai daga Annabi Dawud, ya tabbatar da Annabi Sulaiman akan me? Akan daidai. Yanzu ya za a ce dukkan sun yi daidai? Kun bayanci magana? Sai wani ya zo na maka falsafa sai ce ai tunda dukkan su kowa yayi bayani da haka duk akan daidai suke. A'a, Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman. Yanzu wa ke kan daidai? Annabi Sulaiman. Mun fahimci wannan magana? Sai ke cewa da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza hakama al-hakim, idan mai hukunci yayi hukunci, alƙali, fashtahada, abin da babu nassi a kansa sai yayi ƙoƙarinsa. Ijtihadi ba shine ƙoƙari ba, to yayi ijtihadi. Thumma asaba, ya dace da daidai, falahu ajrani, yana da lada biyu. Yayi ijtihadi ya dace da daidai, sai a bashi lada nawa? Lada biyu. Wa idza hakama, idan alƙali yayi hukunci, fashtahada, yayi iya ƙoƙarinsa, thumma aqta'a, a cikin ƙoƙarinsa ya kuskure, falahu ajrun, yana da lada guda. Haka saka ce fa aqta'a, tunda ba da gangan yayi ba, Yanzu wancan hukunci da Annabi Dawuda ya yi, da gangan ya yi, ya gina ne akan ƙoƙarinsa da ijtihadinsa. Idan kana bibiyan Alƙur'ani, za ka ga wasu abubuwa da Allah ya ba Annabi Dawud bai ba Annabi Sulaiman ba. Idan ka ci gaba da bibiya, za ka ga abubuwa da dama da Allah ya ba Annabi Sulaiman bai ba Annabi Dawud ba. Haka ne? Kuma mahaifinsa ne. Sai Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman, sai muka fahimtar da Sulaiman. To wannan ya gwada maka cewa idan mai ƙoƙari yayi ƙoƙarinsa a matsayinsa na alƙali, yayi daidai, yana da lada biyu. In yayi kuskure, yana da lada ɗaya. Fal mujtahidu ma'jurun. Duk mutumin da yake ijtihadi ma'ajurun ne ala kulli hal, ko yaya sai ya samu lada. To wannan magana dai babu inda Allah ya faɗe ta, babu inda annabi ya faɗe ta, sannan ba mu da wani magabaci a kanta. Kamar yanzu abubuwa da suke zuwa na zamani, ana ganewa hukuncin POS, ba zai kawo maka aya kan POS ba, zai kawo maka hadisi kan POS. A yanzu haka na san in zan iya tuna, in dai ba ya sauka akai ba, fatawan Sheikh Abubakar Yola, POS haramun ne. Haka ba? Ina ga Dr. Bashir ne kowa ya ko yake da fatawar cewa POS halal ne. Akwai 'yan tsaka-tsakiya. A yanzu malaman sun saba. Duka wannan ijtihadi suka yi. Kowa yana ijtihadi ne. Duk wanda ya yi daidai a ciki, in dai don Allah ya yi, ya dace da daidai, yana lada biyu. In ya kuskure a ijtihadinsa, yana da lada nawa? Ɗaya, kuma ba tare da wani ya ci mutuncin wani ba. Ba su kuma yanci abin ba. Akwai abin da zai zo inda akwai aya a kai, kaga la majala lil ijtihad, ba majal ma na ijtihadi, tunda akwai aya. Waye zai dubi Allah ya ce kaza ya ce a gani na? Bari har malamin sunna ko a fahimta ta, wace fahimta ka kuma ga magana Allah, kawai ka bi magana Allah. Waye za a ce annabi ya ce a yi kaza ya ce a fahimta ta? Akwai wanda zai yi haka? Ashe kenan kaga in akwai nassi daga Allah, akwai nassi daga manzan Allah, maganan ijtihadi ko kiyasi ai babu. Dama ana yi ne saboda babu mai babu nassi. Amma dai abin da ya kamata ɗalibin ilimi ka sani, fal mujtahidu ma'ajurun ala kulli hal. Wanda ya ijtihadi a kowane irin yanayi zai samu lada. Li'annahu bazala juhudan, domin yayi ƙoƙarin sa fi tahsili adawatil ijtihadi, wajen samar da kayan aiki. Adawat, na'urori na ijtihadi shine adawat. Ana ganewa? Na'urori. Menene na'urorin ijtihadi? Idan aka ce mujtahidi, waye mujtahidi? Zan ba ku jarabawa. Ku je ku nemo mana man huwal mujtahid. Kowa kawai yana iya zama mujtahidi. Yanzu kawai dan ina zaune a nan a kujerar na sai in zama mujtahidi, sai ka ce arha. Zan ba ku kawai sata amsa. Ka karanta littafin da ake ce Dawabitul Ijtihadi wal Fatwa, ƙa'idojin da sai ka cika su ka cancanta kai ijtihadi ko ka saki fatawa. Yanzu a Facebook kowa malam ne, a TikTok kowa malam ne, ko ba haka ba? A WhatsApp kowa malam ne. Malam, an sha turo min wani abu wanda ya karanta kaza sau 100 zai samu kaza, wani ma ya karanta, duk ba haka ake yi ba? Sai a turo min, malam, wannan gaskiya ne? Yanzu kai don Allah ina da lokacin karanta wannan dogon labari da tatsuniya kuma in baka fatawa? Kaga daga baya da na gane, sai in tura musu cewa a tambayi wanda ya turo, sai in huta. Amma kafin in gane na daɗe yana wahala. Amma da na gane sai ce a tambayi wanda ya turo, domin wanda ya magana shine aula ya ba da hujja da za ta ɗaura maganarsa. Ba kawai ni ina zaune lafiya ka je ka nemo wani mataccen hadisi da bai da asali ka tambaye ni a matsayin shi. Kaga yanzu in aje nazari na in koma kan nazarin da kai kasa ni. Kun bai matsalar? Ina cikin nazari na, yanzu ka turo min wani hadisin da zan ta yawo kafin in gano daga kwanar da ya bullo, lokaci na ya cinye. Kun fahimci matsalar? Don haka kai da ka kawo rigima ka kawo dalili. Da ka ga mutum kuna magana maulidi bai da asali, ya ce maka ina annabi ya hana, ka san wannan ɗan rinto ne, ba za ku taɓa fahimtar juna ba. Wanda ya kawo ibada ta azumi, an ga kana azumin siti Shawwal, a tambaye ka ka ce ga inda annabi. Kana Ramadana, ka ce Allah ya ce, ga aya ma. Ana ganewa? Kana azumin Litinin da Alhamis, ka ce ga dalilinka.
Kana azumin 13, 14, 15, a tambaye ka ka ce ga me, ga dalilinka. Idan wani ya fito da azumin ranar 8, 9, 10 ga wata, aka ce kai da dalili, ka ce ina annabi hana. Kaga wannan rinto ne, ko ba haka ba? Rinto ne. Wancan da nake yi na 13, 14, 15, ayyamul bid, ina da me dalili, ga ma dalilin. Ashe wanda ya kawo magana shi zai kawo me hujja akan maganarsa, ba kuma shi ya koma yana tambayan wanda ya masa inkari yana tambayansa hujja ba. Haka ake addini ba. To amma da yake muna da 'yan rinto, dole sai mun riƙa yin haƙuri. Idan mutum ɗan rinto ne ya iya rinto, to ba da ka iya da shi. Ana ganewa? Idan mutum ya ƙware a rinto, ba da ka iya da shi. Mun dai san wanda ya kawo musu wannan sunnan, shugaban 'yan rinto na Najeriya, ya daɗe yana rinton, ya daɗe. To amma wannan bai hana sunna ta rayu ba, duk da rintonsa. Ya daɗe, tun muna yara yake rinto. Sun kara da shaggumi, sun kara da wancan, amma har yanzu dai bai saki ba. Amma cikin ikon Allah sunna ta kewaye inda yake ma duk sunna ce ta bashi a tsakiya. Ko ba gaba? Yawwa, shikenan, ku ci gaba da koyarwa, ba zagi, ba cin mutunci, a'a, a dai koyar da sunna. Allah ya ji kan shaggumi, ya ce a yi me? A yi karatu. Kai, wannan bawan Allah da fiƙihu yake mala. Ya duba ya ga aiki ya mai yawa. Shaggumi da ya ga aiki ya mai yawa, faɗan ya yawa, sai ya tura mutane makaranta, don ya san in suka dawo daga karatun nan to shikenan, batun wani ya juyar da su bai taso ba. Yanzu ko yaya da mutum ya bullo kana ganin shi a fili, ka san wannan makareci ne. Ku lura da 'yan wa'azin turmi masu cewa suna sai da maganin karatu, fahamin Annabi Suleiman, duk ba haka suke mana ba. Yanzu don Allah suna yi? Da wuya wani ya zo kafa wannan abun a Garki, saboda Garki an yi karatun sunna, an waye. Da ya zo yana sai da fahamin Annabi Suleiman, fahamin karatu, duk an gane su. Kun san inda suka koma? Ƙauye, ƙauyuka. Me yasa? Saboda can ba karatu, nan ne za a ci kasuwa, a ba su maganin haihuwa, ko ba ka ba, a ba su maganin arziki. Wa mutumin da ya baro garinsu ya zo garin ku yana karɓar kuɗi, wai shi zai baka maganin arziki? Ai idan mutum ya ce zai baka riga, ka duba ta me. To amma ƙauye suke zuwa. 'Yan shi'a da suka buga suka buga a gari ba nasara, sun koma ina? To ku ƙyale musu ƙauyen, can gaba za ku ji ba daɗi. Ko sai na yi karatun? Yanzu sun koma ina? To ku ƙyale musu ƙauyen, abin ba zai mana daɗi ba. Eh, sun yi nisa kuma sun kame ƙauyuka. To kaji mutanenmu ba sa son wahala. Ko wa'azin izala ake, in an kai shi lokal gamman na ƙauye duk sai mu watse. Da an kawo shi lokal gamman na birni sai ka ga wani kai ta mamaki, dama wannan ɗan izala ne, ko ba haka ba? In babban masallaci ne ai ta gardama, ni zan hau bari, to bari kai in je can yau. Amma ƙauye mai wa'azin ma ana nema babu, ko ba haka ba ne? Ka san matsala mu ko ba mu sa faɗi gaskiya, ita kuma gaskiya ba ta da daɗi. A fatsama a shiga ƙauyuka a yi da'awa, a ce ƙungiya ta yi sati a wani ƙauye a musuluntar da na musuluntarwa, a maida ahalus sunna wanda za a maida, wanda ɗan bid'a ɗan bid'a ne ya suma a bid'a, a ɗan watsa mai ruwa ya farfaɗo ya dawo. Kafin a baro sati gudan nan an ɗan buɗe wata ƙwarya-ƙwaryar makaranta, an yi saminoni, an wayar da kai, an buɗe kai, an fitar daga duhu. Fakashafna an ka gitsa aka fa basaruka al-yawma hadid. Sai ka ga kafin ku dawo waɗanda kuka bari su ma sun karantar da wasu. Allah ya gyara zuciyarmu. So ala ayi hal, shi dai ijtihadi ana samun lada don wanda ya ijtihadin ya tanadi kayan aiki. Kenan ba kowa ba ne mujtahidi. Ana ganewa? Yanzu a nan Najeriya, ba ina faɗin wannan alal itlaqi ba, a dai manyan malamai irin Dr. Sani Rijiyar Lemu, Profeso, yana daga cikin wanda ya iya yin ijtihadi a fahimta ta, ya iya yin ijtihadi don ya kai wani matsayi a ilimi. Ana ganewa? Yawwa, ya kai wani matsayi a ilimi ɓangaren ahlus sunna. Haka akwai malamai ire-irensa da yawa waɗanda sun yi karatun gaske, kai ka san malamai ne ko mun hassadarka, to sa iya yin ijtihadi Akan wani abu su ba da fatawa, saboda suna da tahsil na adawatul ijtihad, suna da jari a ayoyin Qur'ani da sanin ma'anarsu, suna da jari a hadisan manzon Allah da sanin ma'anarsu, suna da jari a maganganun malamai. Amma kawai in taso ɗan tsito da ni, ni ma in ce kaza a kwance ko kaza a ɗaure, to da wani dalilin? Kaga ban kai matsayin da zan yi haka ba. Ku karanta wancan littafi Dawabitul Ijtihadi wal Fatwa dan neman ƙarin bayani. Yake cewa wa qasada al haqq wa bazala juhudahu, haka ne ko, fil wusuli ilaihi. Wanda ya yi ijtihadin nan yana da jari da kayan aiki na yin ijtihadi, sannan manufarsa shine fito da gaskiya, sannan ya ba da ƙoƙarinsa wajen isa kan gaskiya. Jama'a ku lura, yana da ilimin, yana da jari, mutamakkini ne a ilimi, ya tara jari na ilimi, sannan lokacin da zai yi ijtihadin bai yi don burge mabiya ba, ya yi ijtihadin don wa? Don Allah. Muna ganewa? Ya yi ijtihadinsa domin Allah, manufarsa shine fito da gaskiya da kuma kaiwa zuwa ga gaskiya. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa ban taɓa yin munazara, tattaunawa ilimi da wani mutum ba, face na yi burin gaskiya ta bayyana a bakinsa ni kuma in ɗauka in bi. Imamu Shafi'i bai taɓa yin munazara, tattaunawan ilimi da wani da sunan ya ƙure shi ba, kamar yadda muke yi yanzu. Yanzu kaga tattaunawan da muke yi mafi yawa tsakaninmu da 'yan ɗariƙa, so suke su ƙure mu, so muke mu ƙure su. Ba galiban ba so ake mutum ya gane ba, a'a, magana ce ta a nuna wa duniya wani bai da ilimi. Wato da ka kalli abun za ga hayaniya ce, babu ɗaiɗaya ne ake bin natsuwa cikin shi. Wani bai yi karatu ba, kai ma jahili ne, kai ma na ganin wawa ne. Ba haka ake yi ba, ana zagin juna. Wannan ba hanya ba ce, ba haka magabata suka yi ba. Wallahi ba haka magabata suka yi ba. Idan mutum yana kan kuskure, lallaba shi za ka yi ta yi da dalilai, Allah ya sa ya gane, ya aje kuskurensa, ya dawo ya ɗauki mai daidai da yake tare da kai ta hanyar mutunta shi. Amma wallahi ko ahalin sunna da ahalin sunna ne, ina kuskure a wajen sahu, ka ci mutunci na kafin ka gyara min, ba zan yadda ba, ba zan ɗauka ba, ba a yi. Ba haka mutum zai ce ba. Ba nawa aka yi dan ba a masallaci? Saboda ba a bi usulubin da ya dace ba, ba a samu ihtiram ba a lokacin gaya ma wani. Kana so ka ce wani ba kai kaza ba, a wani ba kai kaza ba, ka bi hanyar da ta dace na tsare mutuncinsa. Amma ka fito mutum yana daraja wurin mutanensa ka tozarta shi, ya za a yarda da kai? Imamu Shafi'i ya ce ba mu taɓa tattaunawa da wani ba face sai na yi burin ya zama daidai na wurinsa, ni in ƙaru in karɓa. Kenan a lokacin da ake ijtihadi akwai buƙatar ikhlasi, yi don Allah da kuma kyakkyawan manufar gaskiya ta bayyana. Muna gane wannan? Kyakkyawan manufan gaskiya ta mai ta bayyana a ƙarƙashin fahimtar wani hadisi ko ƙarƙashin fahimtar wata aya, cewa babu azumi ga wanda bai ɗauki niyya da daddare ba. Ƙarƙashin wannan Imamu Malik yana da fahimtar za ka iya niyyar azumin wata gaba ɗaya, ba haka ba ne? Imamu Shafi'i ya ce a sai dai kullum kayi niyya. Yanzu a cikin waɗannan kowa ya kawo, kaga ai ba annabi ba ne ya ce ka yi niyyar wata guda, kuma bai ce kullum sai ka yi niyya ba, cewa dai babu azumi ga wanda bai ɗauke shi da daddare ba. A ƙarƙashin wannan ne suka samu mabambantan fahimta. Jama'a muna gane wannan? Yanzu akan wannan sai mu tsaya muna rigima. Wanda zai yi niyyar shi kullum ya yi niyyarsa kullum, wanda ba zai yi niyyarsa kullum ba ya san yadda zai yi. Jama'a muna fahimta abubuwa? Don haka mu shafa wa zuciyarmu ruwan sanyi, ya ku matasan ilimi, mu zama niyyarmu mai kyau ce a lokacin da muke isar da sako. Wannan babin yana da mahimmanci, musamman matsalolin da muke ciki yanzu. A tsaya a karance shi a littafai, a dubi abin da ya kamata a duba. Allah ya ba da iko. Adi mu wuce nan ko? Fa in wuffiqa ila alhaq, wanda yake ijtihadi idan an datar da shi zuwa gaibin daidai, falahu ajrani, yana lada biyu. Wa in lam yuwaffaq, idan ba datar da shi ba zuwa ga gaskiya, falahu ajrun wahidun, yana lada guda, wa huwa ma'zurun, kuma an bashi uzuri. Wa amma istidlaluhum ala anna al-haqa muta'addidun, ina ga wannan gaba ita ce za mu bari gaskiya, saboda in mun shiga ba za dai mu karance ta cikin natsuwa ba. Abinda karatunmu yake ba mu a yau shine Ba kowa ya isa ya ijtihadi ba. Mu tashi da wannan ne mujtahidi. Allah ya sa in tuna rana ita yau. Eh, gabata malam, kuma da Allah ya taimaka wurin tuna mu. In zo da ɗan wannan littafin in na gan shi. Ko da ɗan wani abu a cikin mu ɗan duba. Ana ganewa? Bai yiwuwa kowa ya zama mujtahidi. Kowa ya naɗa kansa malami. Ba wai fa ina yin wannan ba tawalu'u nake ba fa. A'a, ban isa in zama mujtahidi ba nan. Ba tawalu'u ba ne. Ban da wani kayan aiki na ku ganni zaune. Ban ciki. Yawwa, don haka idan ka ɗauki magana ta a matsayin ijtihadi na, sai ka ɓace. Dan ni ma ban da wani tudun dafawa. Ana ganewa? Yawwa, in ana maganan gaggan malamai, yanzu kamar wannan malamin da ya rasu a Misra, a Sha'arawi, kai ka san wannan mutum malam, kai ka san malami ne. Malam, wata ayar ba za ka taɓa gane ta ba ma inda ta sa gaba. Idan ya zo yana maka tafsiri, duk da cewa ba larabci yake ba, yare yake yi, ɗan abin da Allah ya sa ka tsinta, kai ka san masani na magana. Eh malam, ana ga yare yake ko? Wal asr. La ilaha illallah. Malam, ina bibiyan karatunsa. Sheikh Sha'arawi ya rasu ba daɗewa ko? A duka shekara nawa da rasuwarsa? Ai ba daɗewa, shekara 10. Eh? In dai banda muna sauri. Shekara 10 ai ba daɗe ba, duk kwanan nan ne. Ba kwanan nan Sheikh Gumi ya rasu ba? Allah ya ji kansa da rama. Ai ina ga bai wuce shekara 30 ba ko? 31. Ba daɗewa ba ne. Eh, ba can can ba ne. Yawwa, ai dukan ba wani girma muka yi ba, ni ma barazana ce. Yawwa, amma dai a sani akwai malamai. Kuma ko da malami ba ahalus sunna ba ne, ka masa adalci. Ka je jami'a za ka yi karatu, jami'o'in duniya. Wani mutum ɗan ɗariƙa ne, malam, da ya zo yana karanta da kai tafsiri, ko mun hasar da ka kasan ya iya. Yawa, can san rai yake yi na bid'a, nan kuma malami ne da gaske, to girmama shi kan iliminsa. Ina raba mu da wannan cewa ba su da ilimi. Kayayi malam, ina kar ka manta baya an yi gwamnati mai tafiya akan fahimtar sufaye. Hatta Islamic studies a Najeriya an gina shi ne akan wannan abu. Mafiya za ka ta ganin sufanci a ciki. In ba kana da rariyar tacewa ba, sai ka ɗauka shi ne daidai. Jama'a, muna fahimta? Don haka ku gane suwaye malamai da suka isa su yi ijtihadi. Idan kowa zai fito ya faɗi abin da ya ga dama a ɗauka, sai a ruɗe. Akwai malamai na gaske wanda Allah ya ba su dama sun yi karatu na gaske. Wasu 'yan ɗariƙa ne, wasu izala ne, ɓangaren ahalus sunna salafiya suna nan kuma sun yi karatu. Wani a fannin fikihu kai ka san malami ne, wani a fannin luga kai ka san malami ne. So don haka in ya kawo wani abin da zai kawo a ɓangaren sa, a sallama masa a babi na sallama wa ilimi da kuma babi na girmama ainihin ilimi. Don haka in Allah ya kai mu rana ita yau, musamman maganan ijtihadin nan, ko da kalma biyu, wai menene ijtihadi, sannan wane ne mujtahidi? Domin kar ka ɗauka kai ne a yi magana ka ɓaro abin da ka gana maka ce ijtihadi na yi, kai awa na 'yan mata suka ce ɗan wake a hotel, ko ba ka ba, kai awa baka kai kai ba. Sannan fatawa, dawa dawa yake ba da fatawa, musamman babin fatawa. Babin fatawa, kun ga babin fatawa, wai kowa yana ba da fatawa. Idan ka hau Facebook, wallahi wani baki bai iya ba, baki bai iya karanta baki ba, lafiya lau, amma sai ce ai kaza kaza ne. Ina ne na ga wani yaro an sako shi, irin yaran nan yan zamani, wai yana cewa ya sace kayan mutane fa, ko a Kano ne ko ina, irin rububin kayan nan, wai ai ganima ce. Kuma wallahi bil haƙƙi yake ce ai ganima ce, ganima ce ya ɗiba. Shi ai zamanin annabi ma an ci ganima, yanzu zamanin wani annabi yake ce, yanzu zamanin Buhari ne. Don haka kuma bil haƙƙi yake magana. Kaga akwai buƙata a zaunar da shi a kalmar ganima ma bai fahimce ta ba, kalmar ganima ma bai fahimce ta ba, bare ya ake samun ganima? Haka ka kwashe kayan ɗan uwanka musulmi a matsayin ganima. Kun ga duk irin wannan Sakin fatawa babu kan gado shi ke sa waɗannan yara su faɗa cikin irin wannan hanyoyi da kurakurai. Insha Allah wannan maganan ijtihadi shine zai zamanto darasinmu na gaba idan Allah ya kai mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ne hukuncin surutu a cikin masallaci ana wajen karatu, laifi ne ko ba laifi ba ne? Wannan ta yi tambaya ne don su ya shafa, suna yawan wayannan surutan a sama.
To, ka san su iyayenmu mata ba laifi suke yi ba, ba wanda zai ce mata sun yi laifi. Don haka iyayenmu mata sai dai mu ba ku shawara a matsayinku na iyaye mata masu ƙoƙari, Allah ya ƙara muku albarka. Babu ko shakka lada da kike samu na zuwa karatu a wajen surutu kina iya zubar da wannan ladan. Ke da kika zo masallaci, na farko dai masallaci yana da ƙa'ida, ba kowane surutu ake a masallaci ba. Manzon Allah ya hana surutu da ɗaga murya cikin masallaci. Sannan in ana karanta aya Allah, in ana karanta maganganun manzon Allah, ba a surutu. Idan abin da ake ya shafi Ƙur'ani, ya shafi sunna, ba a surutu. Idan ana darasi, to ana son ki saurari saƙon da ake isarwa, kuma ko da saƙon ya shafi wani abu na rayuwa. Kamar yadda za a zo masallaci ana koya muku sana'a, to bai kamata a same ki cikin ƙungiyar 'yan taratsi da surutu ba. Kamata a same ki cikin waɗanda yake mai ya mai da hankali. Ana ganewa? Ko addini ake, wadda ta mai da hankali, wanda ya mai da hankali suke ganewa. Shi yasa Allah zai ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Allah zai ce wannan tunatarwa ne ga wanda Allah ya bashi zuciya mai rai, dan akwai zuciya matatta. Aw alqa sam'a, ko mutumin da ya mai da hankali ya jefa saurarensa zuwa ga abin da ake faɗi, ya zama yana halarci da zuciyarsa, yana halarce da hankalinsa. To kenan iyayenmu mata mun san ku da ƙoƙari wajen mai da hankali wajen saurare. To yana da kyau ku ɗore akan ƙoƙarin nan, kar kuma a zarce wajen surutu. Allah ya ba da iko a gyara. Mun san mai wannan tambaya tana da kyakkyawan zuciya da kyakkyawan manufa ne ga su 'yan uwa don su gyara wannan kuskuren. Wato tambaya take yi, amma mun fahimci kamar tunatar da mu take ko? To ba matan ba, har mu mazan, idan kana da fira da wani ka taɓo shi sai ku je waje ku yi. Kuma wannan zai ƙara sa in ɗan yi tsokaci kanku 'yan agaji. Eh, ka san 'yan agaji mutane na ne, ina faɗin alkhairin 'yan agaji sosai da ƙoƙarin 'yan agaji. Eh, sai dai a nan kila kuna yin rauni ranar karatu. Kowane karatu ake ba daidai ba ne yara su yi ta surutu. Dole a samar da 'yan agaji a ƙofofi ta yadda za a yi nesa da yara. Mafi yawan karatutuka a nan wurin za ka yi ta jin surutun yara a ciki lokacin da kake saurare, musamman na bidiyo. Da yaro ya yi ihu ya ta ƙara sai ya riƙa shiga ciki. An fahimci wannan ai? Eh, akwai wani wanda ake so a ɗauka a sanya a gidan wani talabishin saboda wannan ba su saka ba. Ana ganewa? Saboda ya za a cire shi? Wahala ce, ba daidai ne ba. Kuma wa'annan yaran mun ba da shawara, 'ya'yanmu ne, tunda Hausa suke yi, ko 'ya'yan wane ne, a kamo su a zo da su masallaci, ko biskit za a ba su, ko me ya kamata a yi musu, a zo da su a masallaci su zazzauna. Nan gaba da wannan yaron da yake sauraron karatu da masu ihun can ba ɗaya ba ne, ba zai zama ɗaya ba. Na farko wannan ya tarbiyyantu akan haƙurin zama. Yanzu haka nan yana nan yana so ya je ya kalli labari na ko menene da sauransu, yana nan shi ma yaro ne kamar kowa, yana so je kalli TV, yana so ya je ya kaza, amma an tirsasa shi ya zauna. Yanzu zuciyarsa ta saba da zaman karatu. In baka saba da zaman, ko azkaru ne na bayan sallah, in baka saba da zaman shi ba za ka zauna ba, saboda baka saba ba, baka tarbiyyantar da kanka ba. To don haka iyaye mata, ku ne tarbiyya 90% yake hannunku. Idan ku kuma kuka koma surutu, kun ga ai kun rusa al'amari. To Allah ya ba da iko iyaye mata a gyara. Nan kuma ƙasa Allah ya ba mu ikon control ɗin yaranmu su daina ihu da hayaniya lokacin da ake isar da addini. Kuma ina sa ran ba wannan karatun ba, kusan duk sauran karatu haka suke yi. Abin da nake fahimta ba rana ɗaya ba ne, abin ya zama abin nan me ake cewa ruwan dare. To Allah ya ba da iko a gyara.
Sai mai tambaya ta biyu ta ce ta ƙarshe, ta ce da Allah wani shawara malam zai bata, mijina yana da yawan faɗa da masifa, ko akwai shawarar da malam zai bani a kai?
To wannan dai ina jin halin mu ɗaya, ko dai Da dai unguwan nan nake sai in ce kila iyali na ne. Wato ƴan uwa, ki yi haƙuri da halin mijinki, ki karanta fannu ta'amul baina zawjaini. Wato idan mutum Allah ya yi shi mai faɗa ne, in ba faɗan ya ba bai jin daɗi. Ɗabi'a ce, an fahimta ai. Kuma ya zama mai faɗa wanda bai da riƙo, shi ya fi alheri ya zama mai akan ya zama mai riƙo. Don haka mijinki da yake faɗa alama ce ta yana ƙaunarki, yana son ki sosai tunda yana miki faɗa. Inda bai son ki ma ko faɗa ba zai miki ba. Yana son ki sosai, da haka yake miki faɗa ki gyaru. Ki yi haƙuri akan wannan halin nashi, kuma ki riƙa nuna mashi. Kuma a riƙa aiko irin wannan tambaya, kai kuma ka rage faɗa. Duk da ni ma mara lafiya ne yake mara lafiya magani. Ko ba haka ba? A to shine mana. Ka san matanmu daban suke, ko baka da faɗa sun koya ma faɗa. To don Allah ‘yar uwa, in kina jin wannan sautin, ki yi haƙuri da mijinki akan wannan faɗan nashi. Kila wasu ɓangarori yana da kirki, kila wasu ɓangarori yana kyautata maki, faɗan ne yake gare shi. Duk wani ɗan adam baya cika sai gazawar shi ta bayyana a wani ɓangare. Ana ganewa? Wani za ka ga ko ina yana da kirki, amma matsalar shi guda wannan faɗa. Haka ake samun mutum. Wani kuma baya da faɗa, shiru shiru ne, amma kuma ta wani gefen bai da amfani. Ko ba haka ba? Don haka ki yi haƙuri da shi. Idan kina sujada, ga shawara, ki rinƙa roƙa mai Allah, ya Allah ka sanyaya zuciyar mijina ya rage faɗa, kai ya daina ma in huta, ba ya rage ba. Ki riƙa yin addu'a a sujada. In kin kai azumi ki roƙa mai Allah, ya Allah ka gyara min mijina, ya Allah ka gyara min mijina, ya Allah ka sanyaya zuciyarsa, ka sa ya daina faɗa, ya Allah ka mai da shi mai sanyin rai, ya Allah ki ta roƙa mai Allah. Idan Allah ya karɓa, ke za ka ji daɗin abinki. Ko ba haka ba? Yawwa, ya dawo a ce, ah, wane ka babba shi ba, ya daina faɗa, ya sha addu'a a sujada. Ko ba haka ba ne? To Allah ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na.
Ɗaya daga cikin iyaye na cewa akwai yaron da yana karatun masters ko sun ma kammala ne, irin last interview da ake yi kafin kabar zuwa za su yi gobe insha Allah. Ke san a sa shi addu'a Allah ta'ala ya ba da nasara. Bayar Allah na cewa mahaifiyarta ba ta lafiya kuma tana neman gida na haya, har yanzu ba ta samu ba, ita ma a sa ta addu'a Allah ma ya hore mana baki da.
Na. To wannan mai neman gida, Allah ta'ala ya ba su gida da ya dace, ba ma na haya ba, Allah ya mallaka musu gidan kansu. Duk wanda yake haya, Allah ka raba shi da haya. Duk wanda yake haya, Allah ya raba shi da haya. Duk wanda yake gidan haya, Allah ya raba shi da haya. Allah ya hore masa nasa. Allah ya yalwata mana arziki. Wanda yake da jarabawa a gaban shi, Allah ka sa ya samu nasara. Da sauran dukkanin 'ya'yan musulmi a duk inda suke jarabawa, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su nasara. Babu ko shakka wannan ya tunatar da ni wannan halin da na saba zan sake maimaitawa. Yanzu haka ina sa ran ina da mai haihuwa a yau ɗin nan, ana ci ana fama. Ai mu haihuwa ba daina, sai dai ku yi haƙuri. A mu ba daina za mu ba. Inda za mu daina da tuntuni mun daina. Kawai addu'a za ku bi mu da shi. Dan haka addu'a muke nema. Kar ku ba mu koko ba maku mana addu'a. A haihu lafiya mu ci gaba da kirge.
Dama ka ce 100 kake target.
A'a, ai Allah shiga mata malam yanzu ce a'a. To ai kyauta ce ta Allah ko? Ko kuwa? To muna roƙon Allah ya ƙaro mana masu albarka. Allah ya ƙaro mana masu albarka. Allah ya ƙaro mana masu albarka. Mu ma ku samu addu'a, muna da mai haihuwa. Yawwa, haka kuma za mu ci gaba. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah muke roƙo ya ɗora mu akan daidai. Muna roƙon Allah ya shiryatar da mu zuwa ga musulunci. Allah ya shiryatar da zuri'an mu zuwa ga musulunci da bautawa Allah. ‘Ya'yan da muke da su, Allah muke roƙo ya sanya su zama masu biyayya gare mu. Allah ka sanya masu biyayya ne gare ka, masu biyayya ne ga addininka, sannan masu biyayya ne ga iyaye. Wannan ƙasa tamu Allah ka zauna da ita lafiya. Waɗancan bayan Allah da aka kashe su ba su ji ba ba su gani ba, muna roƙon Allah ya ji kansu. Allah ya karɓi shahadarsu. Allah ya ba ‘yan uwansu haƙurin jure wannan rashi wanda ya faɗo musu baktatan. Muna roƙon Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Fitina da ake masu neman su haɗa fitina tsakanin Hausawa da Fulani, kada Allah ya ba su nasara. Masu neman su haɗa yaƙi da fitina tsakanin Hausawa da Fulani, Allah kada ya ba su nasara. Duk mai neman ya sanya fitina tsakanin al'ummar musulmi, kada Allah ya ba shi.